Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim kuma yana nan tare da mu. Brother Ibrahim, muna ce maka kuma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, kaga wannan episode na Me Ke Faruwa a Duniya, shirin da muke kan Qibla FM, muna yawo ne duniya, garukan duniya daban-daban, muna kawo the latest development da kuma happenings. Gaskiya ko wani abin da yake ya faru cikin ƙasar mu United States of America. Wannan abin yana da cin rai, ya sa mutane, jikin mutane da yawa yi sanyi domin shanin iyali ne. Ka gane? Ka san iyali dai, kana fata dai kowane iyali dai Ubangiji ya rufa musu asiri in kai mutumin kirki ne. Haka kuma in ka samu labari wani abu ya samu wani iyali, mata da miji da 'ya'ya, sai ranka ya bata domin gidan ya bata. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Daga cikin wani jihar cikin Ohio, cikin ƙasar munga Columbus, wani abu ya faru. Brother Ibrahim, za mu tafi wurin nan yanzu nan mu je mu yi magana kan abin da yake ya faru. Ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ka san ƙasar waje dai, a mu duke shi cikin ƙasar mu America, akwai mutane da daman da yake sun zo sun settle cikin America, amma asalinsu mutanen Africa ne, Nigeria, Ghana da sauransu. Asalin inda aka fito kenan. To wani lokacin kuma wasu suka zo suka settle, sai su samu wanda suke so su aure mai shi cikin America. Wasu kuma sai su koma back to Africa, su je su doko matan da suke so. Wani lokacin iyayenka ma za su convince ka kamar ka koma gida ka je ka samu mace mutumin Africa wanda yake tana da tarbiyya, wanda yake kaza kaza, sai ka je ka auro ta ka kawo ta America. Da yawa inda suka samu matansu kenan. To cikin wannan Columbus, Ohio nan, Columbus na wani city ne cikin Ohio kamar da na faɗa. Mutanen Ghana suna da yawa wurin nan. To akwai wani mutum da ake kiran shi Michael Amoako, sunan shi kenan. To ya zo nam, asalin shi dan Ghana ne. Sai Ubangiji ya mishi anya shi zo America. Da ya zo America farko daga New York ya je zauna, wannan babban jihar na New York. Wurin ya zauna kusan shekara 10 according to research da Qibla FM muka yi. Bayan shekaru 10 sai ya bar New York ya koma wannan jihar na Ohio nan. Da ya koma wurin sai ya soma kai kawo, ya fara aiki. To shi ya samu dan kuɗi da ya shirya kanshi. Ka gane, ya samu nauyi domin ka zo ƙasar kana zuwa baka da komai. Amma daga baya in ka soma aiki sai ka fara tara wani abu, abu ya yi maka kyau. To sai abu ya mishi kyau, ya zama wani yana da kuɗi. Kuma cikin mutanen Ghana da Africa da ke wurin kuma an san shi. Da aka san shi kuma ana shawara da shi a ta ma sha'anin siyasa da ake yin daga Ghana. Suna da wani branch daga wato Columbus na shi ke yana cikin wasu manyan. Sa'an nan kuma kabilan shi Asanti ne. Ta wannan kabilan mutanen da suke cikin Columbus nan shi suka ba shi martaba, ma sarki ne cikinsu. Ka san bi ma'ana ya samu wani kima tsakanin mutane kenan, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To bayan ya dace she ya ce bari ya koma Ghana ya je ya aure ya kawo matan nan America. To da ya tafi, according to abin da yake ya faru, kafin mu ci gaba, ya kashe matan, tana hospital yanzu da ya halbe ta, shi wannan mutumin. Ya halbe Shi ne ke kawo ku.
Me ya zafi haka, Brother Fuad?
Bayan ya je Ghana ya auro matan ya kawo ta America. Shi kawo ta wuri na matan kuma wato information da yake akwai, wai sunanta tana da shekarunta 50 years, ana kiranta Ya Jemfuwa. Shi je auro ta daga Ghana ya kawo ta America, suka zo Columbus na suna zama tare. To suka yi aure, suna da yara guda guda huɗu. Yara guda guda hudun Suna zaman su, ummanta ma ta zo ta zauna tare da su gidan aurensu. To amma cikin kai kawowanta Ghana, bai san abin da take zuwa ta yi in ta tafi Ghana ba, bai san abin da take ciki ba, kuma bai san wani irin rayuwa take cikin kafin ya zo aure ta Ghana ba, bai sani ba. To shekaran jiyan ga June 7th, yan sanda suka tafi gidansu daga Ohio na. Me ya faru? Sun je sun tadda mutumin ga yana kwance, ga gawan shi. Matan shi nan kuma da ya auro ta daga Ghana, gashi ya bindige ta, ita kuma tana kwance da jini, amma ba ta mutu ba. To shin she ya mutu, ita ta sira. To yan sandan suka ce wai wani gadama ne ya taso tsakaninsu. Shi wannan mijin nan, matan ta zo ta gaya mishi kaman kafin ya ɗauko ta daga Ghana nan tana da wani saurayi wanda sun yi soyayya sosai, sunan shi Emmanuel. Amma wannan saurayin nan ta decide kamar za ta bar shi mijin ga ta je ta aure wannan tsohon saurayin ta nan daga Ghana, ta kawo shi America su zama. To wannan magana da ta faɗi mashi, wato Michael Amakon, shi ne ya sa ya doki wayan shi, sai ya yi recording kan WhatsApp, audio na yawo takaici, sai ka ji audio. Sai ya yi magana cikin audio nan, ya aika ma dangin shi da suke Ghana, ya ce wannan audio da yake musu audio ne na bankwana, na sallama, domin bayan yau ba za su ji muryar shi kuma ba. Abin da zai yi ne, zai cire ran shi, zai koma gidan gaskiya. Duk abin da ya faru su gan laifin matan nan, domin shi ba wawa ba ne da zai yadda a yaudare shi ya je doko mace daga Ghana, ya taimake ta, duba ta, ta zo ta samu kuɗi, ta samu ta sai kan kafafuwanta, sannan ta zo ta ce mishi za ta je ta doko saurayinta ta zo ta aure shi. Shi ba zai yarda da wannan abin ba. Ya gama dangin shi ababen da yake da shi na kuɗi da kuma wasu kayayyakin da yake yana da shi, ya nuna musu wa'anda za a ba wannan kyautan, wani a bashi kaza, wance a bata kaza. Ya yi maganan duka. Sa'an nan gidan Wasiya.
wasiya.
Sa'an nan gidan da suke cikin kuma ya nuna kuma kaman gidan kuma yana da wasu kaya daga basement, akwai wani keke ma, wani keke da wasu machines ne da yake ya saya. Ya gaya musu inda ya ɓoye wannan abubuwan, ya ce duka a koma da shi Ghana, a ba wani, a ba wani. Sa'an nan kuma gawan shi kuma ya ba su haƙuri a cire gawan shi nan, kada a bisa shi America, a koma da shi Ghana, a bisa shi cikin kusa da wani rafanin shi, wai sunan shi Ejei, wa bisa shi kusa da shi. To bayan ya kare wannan magana, shi ce musu ya sallama shi wata rana. To wannan audio da ya kai Ghana nan, mutane da dama ba su ma buɗe sun ji ba, dangi na ba su ji ba, sai da ya kare wannan audio ya shiga ɗakin, wanda ya shiga ɗakin gada mai tashi tsakaninsu. To yaran shi ya tura su waje, su yaran ba su shigo wurin ba, ya kibar su shigo. Shi suka je suka buga kofan wani neban da ke kusa da su, suka gama neban nan kaman babansu da ummansu sun so magana mai zanga-zanga mai zafi, amma taimaka musu. To she yaron nan cikinsu da ya 16, she ya gudu ya koma gidan. Da ya gudu ya koma gidansu, she ya dawo kuma zo na kare, ce ya ji karan wani abu kamar bindiga. To wurin aka kira yan sandan. To da aka zo kuma gaskiya aka buɗe ƙofa, aka fasa ƙofar nan, ga matan kwance rai na hannun Allah, ga mijin nan kuma ba fuci, ya mutu. Kesa yanzu na an ce da matan nan tana nan rai na hannun Allah fa wo ba wasa ba ne, ba sani ba ta siriya ko kuma ta koma. To shi dai ya tafi. Ta wannan abin da ya faru daga Columbus ya jawo hankulan mutane kan saba alkawali. Wasu suka ce wai duk da cewa abin da mutumin ya yi bai dace ba, amma wasu fahimce shi kamar ta yaudare shi ne. To amma anyan da ya bin nan fa Brother Ibrahim, shine abin da mutane suke tattaunawa kai. Shin ya kamata ya bi wannan hanyar ga? Abin da yi na ya kai ya yi? Brother Ibrahim, muna jin ka. Menene take ka kan wannan abin da yake ya faru cikin ƙasar mu United States of America, jihar na wato Ohio, kuma city na Columbus? Go ahead.
To, Brother Fuad, gaskiya wannan labari wato labari ne marar daɗi, domin abin da duk ya faru aka ce maka akwai rasa rai, abu ne wanda ba mai daɗi ba. To, amma Brother Fuad, idan ka duba scenario, wato abin da ya faru daga farkon al'amari ɗin zuwa abin da ya faru, tunda har ga wasiyan da ya yi na game da abubuwan da ya faru na cin amana da ita wato matan sannan ta yi. To, ka san Brother Fuad, cin amana yana da zafi a rayuwa. Wato shi ya gagara haƙuri ne a game da wato abin da ya yi ya mata na wannan tsawon lokaci da suka ɗauka ɗin. Tunda Brother Fuad, kaga ka nuna akwai yaran su wajen guda huɗu da suka haifa tare da wannan mata ɗin. To amma duk da haka bata yi haƙuri ba, ta ci gaba da cin amana, ko har ta fito ta nuna masa cewa ma ita ga akwai wani wanda take so kenan, tana buƙatan kamar su rabu da ita da wannan miji nata. To sai ya duba ya ga the only way solution da zai bi shine ya ga ya ɗauki ranta, shi ma kuma ya kashe kanshi, shine zai iya samun sanyi a ransa. To gaskiya Brother Fuad, ni a ɓangare na zan iya ce yayi abun is too, ya je too far, ya ɗan ɗauki hukuncin yayi tsauri, domin zai iya filing case a nawa tunanin, ya je zuwa court ya buƙaci cewa za su rabu kawai, tun daga abin da ta buƙata ta faɗa da bakinta na cewa tana da wani wanda take so. To amma shi dai ɓacin ran ne ba zai iya barinsa na har ya iya haƙuri ya dinga kallonta a duniya da kuma wannan shi tsohon saurayin ba, dubi da yanayin hala wahalan da ya mata da bata ita ba kowa ba ce, yanzu kuma ta zama wani abu. To gaskiya Brother Fuad, ni dai a nawa take ɗin shine ya yi hukuncin ya ɗan yi tsauri ne, amma kuma ita ma matan bata kyauta ba, dubi da tsawon lokacin da suka ɗauka, bai kamata ta faɗa masa irin wannan kalamai ba, domin za su iya sosa masa zuciya, kuma ga shi har ya kai ga ranta yanzu yana hannun Allah, tunda tana hospital, tana kaman za mu ce emergency. Na, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, na ce wasu kuna kallon kan screens za ku gan wannan mata da mijin na. Kun gan su wurin nan. Brother Ibrahim, very sad, domin ka duba wanga mata da mijinta kenan lokacin da suke zaman lafiya ba damuwa. To yanzu mijin nan da kuka gan shi ta hannun daman shi ne wanda ya halbe matan, sannan ya halbe kanshi. Yanzu shi mijin ya mutu, matan nan tana nan emergency, rai na hannun Allah. To shi ne abin da yake muna magana kai. Brother Ibrahim, kaga wannan abin ya kawo mutane suna magana kan waɗanda suke zuwa Ghana, Nigeria da Africa su je su yi aure su kawo matansu a Turai. Wasu suka ce wai gaskiya wannan abin nan bai dace ba. Wai mutane su duba da kyau domin abin da ya faru ga. Don matan ga wai Ghana take fawo, tana Ghana ba wani abu hannunta, dabara ne take yi. She shi ya wahala ya doki kuɗin shi ya je doko ta from Ghana ya kawo ta America. Ta samu takarda, she ta zo ta gan shi kuma ta ce ba ta son shi, ita tana da wani tsohon saurayi, za ta je ta aure saurayin nan, shi take so. Shi sa shi da yaran su huɗu nan, salamu alaikum. Wai matan nan da suke nan daga Ghana da yawa, wai hankalin su kenan. So da yawa in ka zo Ghana da Nigeria da Africa, in ka fito Turai, in ka fito Turai, she su zo su yadda ka su yaudare ka, su ce maka kamar sun yadda ka aure su, amma sun san kamar zuciyarsu yana tare da wani daban. To Brother Ibrahim, kaga matsalan da ke cikin ne, Shine mutum da ka bar America za ka Ghana ko Nigeria, wani wuri cikin Africa, ka je ka auro mace ka kawo ta, ya kamata ka yi hatara, domin macen da za ka je ka aure ta nan mace ne da yake baka san rayuwar da ta yi ba, ka gane wani irin zama ta yi baka sani ba, saurayinta ne wa, wani soyayya ke tsakani ta da wa baka sani ba. Sai kai ka zo kawai a matsayin ka wai kai ka fito America, ta yadda ka loke ta ka kawo ta America. Ina ga kaman akwai ayi hatara in da ka aure mace daga Ghana ko Nigeria ko wuri, ya kamata mace ne da yake ka santa tun tana kaman 12, 13, 14, 15, kun tashi tare ko wani abu. Amma in dai ba haka nan ba ne, ya kamata iyayenka sun santa tun tana wannan shekarun nan, an santa, ba she ta zo ta zama mace da ta kosa take bin ko'ina cikin gari, ta shiga ta fito ta dawo, kuma sai ka zo kawai ka zo ka ga an sa maka wasu makeup, an yi wanga abu, sai ka doke ta kawai ka kawo ta Turai. Irin wannan abin nan, ta zo Turai nan, amma zuciyanta ba shi tare da auren da ka yi nawo, yana tare da wannan saurayinta nan da suka saura suna soyayya. Wani na gana gan kamar talauci bai riƙa soyayya. A wani lokaci matan suna da wasu suna da wayo, sun bi kuɗin nan amma sun dawo inda zuciyansu yake. Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad, wato ka san shi aure abu ne wanda ake so ya kasance mutum ya yi bincike sosai kafin ka yi daga farko kenan. Shi kuma, Brother Fuad, kaga mata da kuɗi, sorry to say, ba a raba su. Magana na gaskiya, mu a Afirka dai, kamar inda na sani Nigeria, kuma Nigeria da Ghana kusan abu ɗaya ne. Wato Brother Fuad, akwai al'amari da yawa wanda ya faru da abokanmu da sauran makusantanmu, wanda za ka ga mutum ne ya na da soyayya da yarinya, sun daɗe 2, 3 years, 4 years. Rana ɗaya wani zai zo mai kuɗi kawai from somewhere, daga wani jiha a Najeriya, ko a ce daga Abuja ko wani wuri, Kano. Idan ya zo da kuɗi kawai ya nuna wa iyayen nan da yarinyan nan, Brother Fuad, a cikin 1 to 2 week, wanda ku kun yi wa'annan shekaru ɗin, da ta manta da duka abubuwan da ka mata a wa'annan shekaru ɗin, ta zo ta kama wancan mai kuɗi ɗin. To kaga, Brother Fuad, su mata wato in dai da ka nuna musu kuɗi, to da su nuna maka soyayya na ƙarya a ƙanƙanin lokaci domin su mene? Su kama zuciyanka. Balle kuma ta ji cewa kana Amerika, domin duk wanda yake Amerika ta san dole ne ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin gida, kuma ita ma da ta zama babban yarinya, da dinga ce mata tana waje da sauransu. To ka gani, dole, Brother Fuad, da ta yi accept duk wani abubuwa na kurakuranta, da ta yi ƙoƙari ta mai ta ɓoye su kar ma ka sani. Sai kun yi aure ne sai ta fara mene, bayan ta kafu, ka fara ba ta jari ko kuma ka nema mata takarda, ta zama ainihin 'yar ƙasa, kuma ta fara kafuwa, ta ɗan yi ƙafafu, ta samu kuɗi, ta fara turo ko mai iyayenta da sauransu. To kai da ka mata wannan hanyar, bayan ta san in and out ɗinka, to sai ta nemi kuma ta wurgar da kai, ta nemi ku rabu. In ba ku rabu ba kuma, sai kuma ta nemi mene? Ta ga bayan ka ma a duniyan gaba ɗaya. Sai ta yi tunanin cewa da fa tana da ainihin wanda take masa soyayya na gaskiya, kai dama ta maka fake soyayya ne sabida abin da kake da shi. To yanzu kuma tunda ta samu, to yanzu bari ta koma ta nemo wannan shi wancan tsohon saurayinta wanda da su zo su yi soyayyan su, ba irin naka soyayyan ƙarya ba, soyayyan kuɗi. Wannan, Brother Fuad, abin da yake faruwa kenan da yawa da mata, domin zaka ga, zaka lura ka ga cewa a'a, kai ka zo da zuciya ɗaya ne kana neman matan aure, to da ga ta yi accepting ɗinka ma, kai zaka zaci da gaske ne. To amma da ita da iyayenta, wallahi, Brother Fuad, ba wai da gaske ba ne. Su dai aim and objective ɗinsu shine wannan abun duniya ɗin.
Ga wato wani fasaran da aka yi game da wannan audio nan, kasan ya yi magana cikin Asantanci ne, shi aka yi fasaran nan. To fasaran shi mutumin ga kafin ya kashe matan shi albetan, ga fasaran da aka yi maganan da ya yi cikin audio.
Ya aika ma wata ana kiranta Aura, ya ce, "Ina gaishe ki Aura, ni ne Michael nike aika miki wannan audio. Na bar miki gidana, ki doki gidan ki ba wato Inyira," wata kuma kenan. "Yau da safen nan matana ya ta faɗi mini kaman in ta koma Ghana da ita da umanta, ta yi niyya za ta je ta aure Emmanuel Duya. Da ita da shi sun kasance suna cikin soyayya shekaru da dama. Ta ce wai yana kulawa da ita, nan kuma ba ta so ni da ta mu zauna kuma a matsayin mata da miji. Ta ce wai daga yau ni abokinta ne kawai, amma ba mijinta ba. Ta ce wai shi Emmanuel nan shi ne mijinta tun farko, turana na farko. Amma she ta faɗi mini nin nan na taimake ta ne kawai ta zo Turai. Sa'an nan kuma Allah ya kasance ya sa muna da 'ya'ya guda guda huɗu, amma wannan bai nuna kamar ni mijinta ba ne. Dalilin haka nan ta gaya mini za ta doki takardun da na yi mata nan ta koma Ghana ta doko wannan saurayinta mai suna Emmanuel Duya ta kawo shi America. Abin da ta faɗi mini kenan, abin da ta faɗi mini kenan. Saboda wannan abin da ta faɗi mini, yau baya na tafi aiki ba. She ya ci gaba ya zo ya ce, "Ki kira Nana Bonso. In ka kira Nana Bonso, ki ce mishi ya kira Isaac, ya so su ship kayana da nike da shi American su koma da shi Ghana. Na aika miki namban wayan shi, shi agentin, ki kira shi, zai nuna muku yadda za a kai kayan nan duka Ghana. Sa'an nan kuma a gidan da nike ciki, basementin gidan nan, kasan ƙarƙashin gidan, na ɓoye wasu kayayyaki na kuma wurin nan. Wajen gidan, bayan gidan kuma akwai wani wato wani ƙaramin ɗaki, shi kuma na sassaka wasu kayayyaki ciki. Cikin kayayyakin nan akwai motorbike, na cicire kafafuwan wannan motorbike nan da kuma spare parts na suna cikin wurin. Sa'an nan kuma ina da another motorbike kuma, shi kuma na dismantling shi. Sa'an nan kuma na keeping shi cikin wani bag for parts. Na yi haka nan ne domin na kai su Ghana karin biya duty, karin biya kuɗi da ake karbawa in na kawo. Amma na zo da shi she in shishirya su. Wannan maganan da nike miki shi ne ina ce miki wato goodbye. Ki make sure ki yi ƙoƙari a doki gawa na a kai shi Ghana," shi ke magana. "Kar a bar gawan shi nan. A kuma bisa shi besides Brother Ajay, kusa da Brother Ajay. Na barki lafiya." Ya ce, "I leave you with God. Kar ku gan laifina, ku gan laifin wannan matan ga, domin yanda ta treat na, yanda ba ta min adalci ba. Ba zan yadda in yi aiki domin wani ya zo ya ci, ya reap the fruit da shi aiki ba, ba zai yadda ba. In Allah da za mu gamu wata rana, sai wata rana." Shikenan. Wannan shine abin da shi mutumin ya faɗi ma matan nan kafin ya halbe ta, ya halbe kan shi. To shi Allah ya sa shi mutumin shi ya mutu, matan ita ta survive so far, tana nan critical condition.
Brother Ibrahim, in ka ji wannan abin da kana jin muryar wani namiji ne da yake ran shi ya bata da abin da matan ga ta yi, ran shi ya bata. To yanzu ya bari kuma wasu da suka je suka doko matansu daga Ghana suka kawo su, suna wani shakka kamar ei kira su kuma ya hankalin su yake, za su waye gari wata rana ba sun so sun samu takardu su zo suna musu wannan abin. Ta Brother Ibrahim, gaskiyar maganan shine abin da mutumin ga yayi bai gyara ba, domin bai kamata ya doki doka a nun shi ba, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Amma gaskiya matan na ko mayaudara da yawa cikinsu.
A sosai fa.
Akwai wani da na san shi, shi kuma haka nan. Watanin da yake da ita da iyayenta, Brother Ibrahim, zaman da suke yi ba wani zama ba ne. Bi ma'ana zama ne na wuya, unguwa kuma cikin Ghana, unguwan wuya. Shi mutumin nan da na san shi kuma haka, shi kuma ya yi dabara ya ce za shi Ghana ya aure. Shi aka je aka hada shi da wata mace da yake ba yariya ba ne, ba wai ta ci wani 18 ko 19 ba, ta girma. Amma waɗanda suka hada shi da matan kuma sai suka gyara tarihin matan suka bashi mutumiyan kirki ne. Wato ita matan nan daga masallaci, daga aiki she masallaci she gida, rayuwanta kenan da aka sani. Kagan da yake faɗi mini wannan magana duka, ni she na shakka, na tambaya shekarunta nawa, she faɗi anguwan na take, she faɗi, she na kama kaina na ce kai, wannan hankali bai doka fawo don wa ka yi taka sansan, ka yi bincike da kyau, kar ka je ka doko wanda za ta zo ta fitine ka. Domin me? Domin soyayyar wani daban na cikin zuciyanta. Kar ka je ka yi. To shi mutumin gashe ya masa soyayya ya shige shi, bai yi wannan binciken yadda ya kamata ba, shi je ɗauko. Kagan da ya ɗauko shi kuma da ta samu takardan nan, haka ya cika da shi rigima bayan rigima. To wannan situation nan gaskiya ya kamata mutum ka yi hankali. In ka gan mace kana son ta, in dai ka ganta ta yi girma, ka ganta bi ma'ana tana kaman 19 zuwa sama, tana ji 19 zuwa sama, ka yi taka sansan.
Eh, gaskiya.
Domin so da yawa da wuya ta ce ba ta da saurayi, 99%.
A it's hardly.
Eh, ina da wuya tana da saurayi. Maybe kai ka America, kana da kuɗi ne, kana da kaza ne, shi yasa an kai daɗin baki ta sai ta ji da kai, amma zuciyanta nan ba shi tare da kai.
Tana da saurayi.
Yasa in ka ba ta kuɗi ka irin wannan mace nan, ka kama kanka wahala ne kawai. Shine maganan nan, ka kama ta wahala.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
No.
Mata suna da wannan rashin gaskiya din, Brother Fuad, in dai har ta kai wannan shekaru din kan, Brother Fuad, bayan da za ta yi ka ce mata wai ba ta da saurayi, ta ce maka wai ba ta da shi, ka yadda ma ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Brother Fuad, matan nan idan ma da za su tsaya ma a saurayi ɗaya, ai yana da kyau, Brother Fuad. To ba za su ma taɓa tsayuwa a saurayi ɗaya ba. Za ga tana da samaruka guda uku zuwa biyar ne ma. Wannan da sunan da ta sa masa, wannan da sunan da ta sa masa, akwai kuma na gaskiyan a cikinsu. Amma duka sauran kuma ana kula su kuma ana karɓan abin hannunsu. To kaga, Brother Fuad, dole a samu rashin gaskiya a ciki. Mata ne fa za a ɗaura aurenta gobe, amma wallahi saurayi yau in ya zo gidan ma za ta iya fitowa ta saurare shi, kuma ba za ta gaya masa cewa ma za ta yi aure gobe ba. To kaga irin wa'annan al'amari ɗin shine in ya zo ya bayyana wa mutum, sai ka ga mutum wani heart attack yana ƙoƙarin ya kama shi. Kuma abubuwan kamar ya fi ƙauri ne a Afirka, su ne rashin gaskiyan ya fi ƙamari a kansu. Akwai wayanda suna ɗan kwatantawa, za ta gaya maka ita tana da mijin aure ba, to in kai namijin ne ka nace ka dage kuma, to sai ta ce maka to wannan kai ka sani. Amma za ta gaya maka eh, ita gidansu ta mata miji da sauransu. To wasu mazan su suke nacewa su nuna cewa ai ba a ɗaura auren ba, tunda ba a ɗaura auren ba hala rabansa ne, sai ta damunta. Maybe wasu kaga tun ba ta amincewa har a rinjaye ta a game da abin nan ɗin. Ko ya dinga mata wasu irin kyaututtuka.
Za mu je kan phone lines nan. Mu doko wani kira mu ji baki mai kiran nan.
In kana sauraron mu, kana da wani contribution yanzu nan, za ka kira ka zo ka faɗi. Yanzu nan Qibla FM. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah, Brother Fuad, barka da dare.
Barka ka dai. Wa ke kira?
Na'am, sunana Gagami. Sunana Imam Abba daga Qatar.
To, dan wa Malam Abba, welcome to Qibla FM. A wannan episode na muke faruwa duniya, wani abin ne da yake mai cin rai da ya faru da cikin ƙasar mu America. A kamar da yake dai kaji, me za ka ba mu na contribution?
Na je program ba abu ne mara daɗi da ya faru, abu ne mara daɗi, Brother Fuad.
Gaskiya ne. Ba daɗi.
Hello?
Muna ji, muna ji, Malam Abba.
Eh, amma kuma wannan, na'am, amma wannan ya kamata su mutane wanda suke zuwa wani gun su samu kuɗi, so samu saurayi da budurwa suna soyayya, so su kafe soyayya saboda suna da kuɗi. Ka ji na, Brother Fuad, wannan abin ya zama darasi a gare su.
Su ba suna dokan kuɗi su ba ta soyayyar mutane.
It happened to me.
Na'am. A'a.
Kan Brother Abba ya sauka.
Ya samu matsalan networking shi. Mun shigo da shi, za mun bi da wato shi wani wuri daban, mu shigo da Malam Ibrahim kuma wani wuri daban. Kuna sauraron mu kai tsaye on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam. Allah, afwan Brother Fuad, na ji wannan line ya ƙarfi ne kan wancan.
To. Na'am, muna jin ka.
Na'am, Imam ne ya dawo.
Na'am, Malam Abba, na'am.
Brother Fuad, a duniya da ka kiyaye late comer, ka san late comer?
Na'am.
Mutum da yana shekara 7, 8 yana soyayya da yarinya, kawai wani ya zo da kuɗi, Brother Fuad, kana ji na?
Ya zo ya ƙwace.
Sai ya zo ya ƙwace. To Brother Fuad, idan mutum su kuma ka san kwaɗayayyu mata da kuɗi, ka fahimta?
Na'am.
Amma duk nisan duniya idan kuna soyayya da mace, ko da wani ya zo ya ƙwace, wannan soyayya ba ta fita, Brother Fuad.
Yana saurawa cikin zuciyarta, gaskiya ne.
Fahimce ni? Wallahi na rantse maka da Allah, Brother Fuad, it happened to me. Ni ɗin nan ta faru a kaina.
Kai ma an ƙwace matanka?
Brother Fuad, na so yarinya fiye da kaina. Fit har abada. Yarinyar da nake so, Brother Fuad, fiye da kaina, kana ji na?
Na'am.
Na rantse da Allah haka wani ya zo da kuɗi ma zo ya raba ni da yarinyar nan. Ka fahimta? Brother Fuad, da aka ƙwace yarinyar nan har rashin lafiya sai da na yi. Saboda we are so close. We are so close. Ka gane, Brother Fuad? Ya ɗauki yarinyar ya bar garin da ita ya kai da can inda yake harkar neman kuɗinsa. Brother Fuad, kana ji na da kyau?
Muna jin ka da kyau, Malam Ibrahim, wato Abba.
Na rantse da Allah da nake wa sallah, Brother Fuad, wannan abin ya faru early 2010. Kana ji na?
Na'am.
Amma ka san ranar karamar sallar nan sai da yarinya ta nemo a duniya. Can you imagine? Sai da ta nemo ni.
Wow.
Shekara 10 sha nawa kenan? Shekara 13.
Shi wancan kila ya shi ma ya yaudare ta ya gudu.
A'a, suna tare.
Amma ba ta cin kwanciyar hankali.
Kuɗinsa ne. Ka fahimta?
Na'am.
Ko kaɗan, ko kaɗan. Kai take, "Guy, where are you? Guy, dan Allah bari na zo. Guy, tura min visa." Ka ce, "No, take it easy. Ni ba ruwa da mata aure." Ka ga irin abun ko, Brother Fuad? Na rantse da Allah da muna magana da ita, zaman da muka yi da ita, ba abin da bata ko min tarihi ta ban labari ba. Abin yana cikin memory ɗinta, which is ni a lot of abubuwa ma na manta. You understand?
Na'am.
Sai da haka, Brother Fuad, soyayya da ke gani Allah ne ke sawa. Su kuma iyaye suna amfani da dama idan yarinya ta kai wani shekaru, idan kai baka da kuɗi, wanda ke da kuɗi ya zo, za a yi amfani da power. Ka gane, a zo a katse wannan soyayya, Brother Fuad. Suna tunanin kamar easy ne. Ita wannan matar ba za ta taɓa daina son wannan saurayin nata ba, maybe tun suna yara suke tare.
Exactly.
Ka fahimta ko?
Na'am. Sai ta mace ta ce maka wani na cikin zuciyanta ko tana ƙaunar wani, ka nuna alama kana da interest, sai ta faɗi maka wannan maganar nan. Wannan matan nan ba matanka ba ne.
Ka haƙura.
Ka kura, ba matanka ba ne.
Mata suna da wahala.
Duk lokacin da zaka waste emotion ka da wani resource kanta ma, kana waste shi ne, ba matanka ba ne.
Brother Fuad, ba komai kuɗi yake yi ba.
Na'am.
Ba komai kuɗi yake ba a duniya. Ba komai kuɗi yake ba.
Gaskiya ne.
Yes, yanzu Brother Fuad, a nan inda nake, taimako Mun waya ta ce tana buƙatar kuɗi 500,000, 1 million naira, ko da akwai ko babu sai na bata. Do you understand? Sannan ni ma misali ta ce mun, yes, ni ma in ce mata tana buƙatar kuɗi, na rantse da Allah, Brother Fuad, a yau ɗin nan sai ta bani. So saboda akwai good understanding tun bayan baya. Haka zai abubuwan Brother Fuad. Saboda haka to wannan shi ne abin da ya fara kan shi wannan bawan Allah. Ya zo ya amfani da kuɗi ya same ta, ka gane, ya aure ta, ya kawo ta, kuma ita tana son wani. Daman dole abin da zai faru kenan ai, Brother Fuad. Abin da zai faru kenan. Saboda haka ni na ƙara jin kunnen mutane a duniya, kada mutum yana da kuɗi ya tunanin wai komai zai yi, ba komai kuɗi yake yi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, sai dai mu ce ita kuma sai dai mu ce ta Allah ba ta lafiya.
Amin, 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 amin. Amma wato Malam Abba, kai kaka je ka doki wannan matakin da iri wanda yadda mutumin dokin nan, don Allah kaka yi.
A'a, ni Brother Fuad, ai ni ba zan yi ba. A'a, domin ni ai ni babe ita ce. Brother Fuad, ni babe ita ce, tana suna ina son ta. Ai ni aka zo aka yi amfani da kuɗi a kora. Ka gane irin abu.
Eh, ce za kai dai ka yi haƙuri, kai yanzu kana cin dabino da sauransu, ka ta shan ruwan Zamzam, komin ka yi, kaka yi rigima, yi hankuri.
Abu ba zan yi rigima ba, alhamdulillah, ba zan yi rigima ba, Brother Fuad.
Mun gode maka, mun gode. Mala Abba, thank you. Mun gode da contribution. Ya salam. Eh, Mala Abba shi ba zai rigima ba, sam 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 sam. Ba zai rigima ba. Contribution da ya bayar very good. Domin kun gan shi da kanshi ya samu wannan experience nan. Wai an taba mishi. Wai an taba mishi wannan abin nan. Ta gani. Malam Abba, wai wani ya taba mishi, shi da wato wata bauyan Allah suna soyayyarsu, amma bai da kuɗi lokacin nan. Sai wani ya fito Turai da kuɗin shi, izo ya sata mishi mata. Ka gani? Yasa yana ba masu waɗanda suke zuwa kuma daga Turai su zo Africa suna neman mata wuri na, kamar su kuma su ji tsoron Allah. Suna zo suna kwakwasa musu wato mata haka na wasu ji tsoron Allah su bari. Su bari. Wannan kira kan line, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gaida kai sosai.
Godiya nake, ya sunan ka danwa?
Assalamu alaikum.
Na muna jinka, muna jinka danwa.
Wa alaikum salam wa Bro Fuad. Sunana Musa Jibril, ina magana daga Ghana, Techiman.
To shiman danwa Malam Musa, welcome to Cable FM. Menene contribution ka? Na'am. Muna jinka Malam Musa.
Na Brother Fuad, na da dan yi kan wanga issue nan. Ka gani ita wannan yariyan nan da samari da ya je doko ta ya kawo ta Turai. Tun da dai ta iya ta zamna da shi sun hayyafa guda biyu, uku har fudu. Ka understand? Yasa nata option nan ba kaman ni dai a ra'ayina dai. Man tsofan saurayin ta nan take bida bo. Ai ka gani shi samarin na shi ya je kawo ta. Ka san mata kuma suna da wani abu guda da suke so. Mace duniyan ga abin da take so duka ka bar ta ta yi freedom da take so. To da yake shi wanga ya je kawo ta nan bai ya control ta, ba ta yi ta control shi. Yasa ya kai inda yanzu ga tun da ita ta gani cikin America. Yasa ya ci ta ignore wangan nan ta je ta kawo samari da ita take so. Da anytime ita dace ta control shi don ita ta kawo shi. Ka understand wannan situation?
Na'am.
Ai ka understand. Don wanga ya faru kan wani yayana direct. Yana jin ka don shi ma masoyin Kibla FM, yana jin ka sosai. Waraka yana jin yana Spain.
Muna gaida shi.
Da ya je Spain nan she cikin iko Allah ya yi aiki, ya yi 14 years. Sai kamar yanzu gari bari ya je ya kawo matan shi da yaran shi biyu. Ka gane, da ya je kawo ta da ta gane cikin system nan da kan shi. Karshe wallahi ku ta mai tabar aka kore shi gidan shi, ta dibiya mai crime. Kamar yana tuntumanta da bindiga. Wallahi an fite shi cikin gidan shi, aka ba shi sanction ba shi da yayi.
Subhanallah.
Shi da yayi, Brother Fuad, ba ya yi batun shi. Wallahi yazo yana yi da addu'a ma Allah ya fite shi, da war haka duka yana prisons.
Understand? To ita intention da shi ta samu wani small boy, ita ta kawo shi, yanzu ga ta gane cikin garin da yanzu ga 5 to 6 years kenan cikin garin. Da ta gane shi dai ta kawo wani young boy, ka understand, shi ta zo ita ke control shi yanzu ga. A lokaci da take needing shi, shi ta zo lokaci da ka gane kamar dai ita ta zama oga.
Ta dai ta dai Ta dai mai da shi mijin hajiya. Eh, shi Shi ake kira mijin hajiya kenan.
To very good. Haka suke so. Yasa in dai ba su samu hakan gaba, to jayyid brother Forward, ka gane wannan wayar mijin hajiya daidai kenan. Yasa in dai ba su samun control ne, shi su yi kamar su ignore so phone tun da su sun ga cikin system na bar su je su kawo wanda za su yi su control. Yasa ina ni dai ra'ayina da irin wanga kenan. Shi ma samarin nan kuma duk da bai yi ƙoƙari ba, bai ci ya doki doka cikin hannun shi ba. Akwai wasu ma su yi su control waɗannan abubuwan. Ka understand? Yasa shi mai dai faru da waɗannan. Yasa ina gaida ke sosai, brother Forward, nawa shawara kenan.
Mun gode ƙwarai Danwa daga wato Techiman, Allah saka maka da alkhairi.
Ina gaida ke sosai.
Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Kun ga dan wanga kuma wai daga Spain, wannan abin wai ya taba faruwa. Wai ya taba faruwa daga Spain. Ma brother shi ya ji doko wata bauyan Allah daga Ghana ya kawo ta. Ba ta zo da niyyar ta yi soyayya da shi ba, su yi zama ba. A'a, amma ta yarda ya aure ta. Yara guda biyu ya doko su ya kawo. Da ta gane system, tana son ta yi wani rayuwa daban. A ce tana da wani saurayin da take son ta kawo shi Spain nan. Shi sai ya kamata ta hada mawanga, ta kulla mawanga sharri, shi ta kulla mishi. A taƙaice dai ta je ta kawo wannan wato samarin nan. Ta kawo shi. Wanda ya taimake ta kuma ta zo turan kuma shi kenan ta in ba don Allah ya kiyaye shi ba, wadda ta bata mishi rayuwar shi. Don ta ce wai yana binta da bindigogi da sauransu. Kaga wato abin da ke da interesting kuma ne, wani lokaci wannan matan da suke irin wannan abin nan, matan da suke irin wannan abin, a zo a aure su, a kawo su America, kai su Europe, a kai su ina ne, Japan, ina ne, su je su butulace ma mazan nan, su juya kuma su je su doko saurayin su nan. Abin da ya sa wani lokaci mazan kuma suke da jin zafi ma sosai ne, shine watakila ma iyayen shi da gidan shi ba su goya baya ya je aure yariyan ba, sun ga wani red flag kamar yariyan nan ba yariyan kirki ba ne, amma duka ya proceed ya je ya yi. Yanzu ta sa shi kunya kenan, kowa zai fara cewa ka gani ko, to Allah ya kara wanga ya ce mu ka gani wanga suna sa irin wannan mutane kunya ne, suna sa su kunya ne. Yana da very embarrassing. Domin wani lokaci ma yanda kake ma matanka hidima, kake dubanta, kake kulawa da ita, akwai wasu abokannin kamar suna duban kamar kai wawa ne, amma kai kana son ta, kana ga kamar ya dace kai mata wannan soyayya. Sai yasa in ta zo ta maka irin wannan abin, abokannan duka kowa na kallon ka, ba kunyan wa take kamun ka ba, banda ci rai da za ta kawo maka, ba kuma kunyan wasa yake kamun mutum ba. Ga final caller mu nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, ya wuni?
To, masha Allah, alhamdulillah Sheikh Fuad, ya kuke?
Kuma muna nan lafiya, alhamdulillah. Gaskiya wannan episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, ka ji abin da yake ya faru tsakanin wasu 'yan wayenmu daga cikin Columbus a Ohio, cikin kasarmu United States. Muna jinka.
To, alhamdulillah, na gaida mai gidana Shehu Malam Ibrahim kuma da sauran jama'a masu sauraro.
Yana godiya na amsawa.
Masha Allah. To, Shehu Fuad, ai abin da ya faru nan ina jin ba shi ne farko ba, ya saba faruwa ire-iren shi haka. Shi dai muna roƙon Allah, Allah ya dinga yi mana sari.
Amin.
Kada mu ga ko mu yi ta ganin ire-iren ababa haka ko mu yi ta ji, saboda ba abu ne mai daɗi ba.
Gaskiya ne.
To, magana ta biyu shine shi kan wannan bawan Allah da ya aiwatar da abin da ya aiwatar wa kansa. Na farko bai yi ƙoƙari ba da yake ya doki doka da hannu.
Na'am.
Sa'idin na biyu kuma she mu gode wa Allah mu musulmai. Saboda ina jin shi wannan bawan Allah ba musulmi ba ne, tunda na ji sunan shi na arna ne ko?
Na'am, eh.
To shi
Michael Amako, na'am.
Saboda da yawancin musulmai in wani abu ya faru kamar yadda shi bawan Allah nan da ya sauka ya ce wani irin haka ya faru da bradansa a nan ga Spain.
Eh, wala daga Spain. Na san wannan labari ne ka sani domin ku shanai kuna jin labari sosai.
To, Shehu Fuad, ka gane kenan. Wato, a nan ga Spain masalan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba fudu ba, na san ire-iren abu hakan ga da ya faru kamar wuri biyar ko bakwai.
Subhanallah.
Wa'yanda yake waton su sun auri matattakinsu ne a nan Ghana. Me shin ya ciyo gaba ya zo ya yi hustling shi saboda ku rufa ma juna asiri. Me shin na nan yana faɗi tashin shi cikin sanyi, cikin zafi, ba kwana, ba ibadan kirki, ba abincin kirki, ba futun kirki, ba, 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 ba. Yana fama, yana aika muku, kuna zaune, kuma kuna amfani da abin da ya aiko muku. Ya ƙarshe kuma ya ce, "No, bari in je in zo da iyalaina kusa da ni." She in ya je ya doko ta ya zo da su, wasu ma da 'ya'yansu da yake sun haife su can Afirka, she a tattaro a komo Europe. To an ka zo an ka kare, in an jima wata ɗaya, biyu, shekara, she ka ga yanayi ya fara sakewa. Lokacin macen waton ta ga tafiyan kasan. Da yawanci kuma Shehu Fuad, abin da ke ba mu matsaloli da dama shine, ka san dokokinmu can Afirka daban yake da dokokin kasan waje. Masalan, a nan ga Spain, mata na da 'yanci waton 90% kan maza. Shi yasa kowane lokaci in dai matanka ko mace za ta ce mijina ya yi mini kaza, kafin kai a saurare ka ya kamata a je a detaining ka. In ma gaskiya ne ko karya ta yi. Immediate da ta faɗi ka yi mata kaza, ya kamata doka ya te da kai ya kulle ka ba tare da an binciki abin gaskiya ne ko karya ba. She in an kulle kan, sa'idin loyanka ko kuma ka huskanci hukuma, ka faɗi musu lokacin abin da ya faru. In sun gamsu da jawabinka, fa bihi wa ni'ima. To ina ga abu da dama da yake yana bata ma mata kai kenan. She kuma su manta, kaman wanga da zan yi mishi abin ga mijina ne, ni da shi na da iyali. Ko da ba mu da iyali, mijina ne da yake ya aure ni tsakani da Allah. Ina magana ne fannin ta musulunci. Ya aure ni tsakani da Allah. Ni Allah ya shaida, annabi ya shaida. Mutanen duniya kuma sun shaida. To amma lokacin da ta nufa ta aiwatar mishi da mummunan abu, saboda ciwa gurinta, waton ba ta tunanin waɗanga dukka. She shaitan ya manta da ita komi da yake mijin ya wahalu kanta ya yi. She ta aiwata mishi abin da take so. She in ta kare, lokacin za ta zo ta zauna tana tunani kuma bayan annadamu alama fata. Kaga su kuma yanda suke kenan. To amma shi wancan na American abin da ya faru, Na zarge shi da zargen cewa ya ɗau doka a hannu. Sa'idin kuma in ka gane mace har ta iya ta buɗe bakinta da harshenta da hakoranta ta faɗi maka wata magana haka, a'a, yau ba mu san yarjejeniyan da ke tsakanin shi da ita ba, matan shi ne, ya aure ta ne, a'a.
Matan shi ne.
Su yi wata to gani ko ya aure ta kenan, ya zo da ita a bisa ga alkawali da ta tana mazaunin matan shi. She waton cikin zuciyanta ita tana da wanda tsofon saurayinta da yake tana son shi fiya ga shi kenan. Waton auren farkon ma da ta amince mishi ta aure shi, ba ta aure shi don tana son shi ya faɗi ne, ta aure shi ne don abin hannun shi. Shi yasa ta biyu yadda ya aure ta ya zo da ita. Kuma lokacin kafin a yi auren nan duka tana da wannan tunani fa, abin da ya faru ga tana da shi tun wannan lokacin. Bari in yadda mishi ya zo da ni, in na zo American, la'alla ma ta share wannan idea da shi tsofan saurayin. In na zo American na samu takarda, bukatan mu ya biya, ai she in zo, she in rabu da shi, in zo in doke ka. Mai yiwuwa ne tana da irin tunani ko haka suka ta aikata. To ka gani, lokacin da shi wanga bawan Allah ta yi ta buɗe bakinta ta faɗi mishi haka, to abin da ya cancanta da ya yi ne lokacin, in suna da ‘ya'ya, ya yi ƙoƙari waton hukuma ta san abin da ke tafiya tsakanin shi da matan shi. Don kar a kama shi da zargin laifi. In kuma ba su da ‘ya'ya ne da shi dunka, ai matan shi ne, ya yi ƙoƙari hukuma dai ta san me ke tafiya tsakaninsu. Amma wai don ta hurta ba ta iya ta zauna da kai, ko za ta bar ka ta je ta auri wani daban, ai bai kai ka kashe kanka ba. Wannan kai da kanka barna. Kai da kanka barna, kuma ka kashe kanka kashin walakanci, kashin da bai da ma'ana. Yanzu gashi ita ba mai yiwuwa ne ta survive.
Na'am, haka ne.
Survive lokacin gurinta ya cika, kai kuma fa?
Ka waste.
Ka gani ko? To shi yasa ina ba maza, wato mu maza da daman mu ra'ayi wanda take. Kaga Shefadi, in kana da matanka, mata ba cewa su duka halin su guda.
Na'am.
A'a, saboda Allah madaukakin sarki da kanshi da ya yi su, she ya ce inna kaida kunna azimun. Kaidin mata yana da girma, yana da girman gaske.
Gaskiya ne.
Kaidin mata ya fi ƙarfin na maza. Na mace in ta ce za ta hallaka ka, cikin seconds ta hallaka ka. To amma ba su duka ne ɗaya ba. Akwai mata salihai, akwai mata mu'minai, akwai mata waɗanda yake suna ji da mazansu fi sabilillahi, ba sa yaudaransu hal abada. Akwai su. To shi yasa lokacin da kake da matanka, ya kamata ka study matanka na ɗaya kenan. In matanka na da wata halin da yake in ka zo da ita Turai halinta ya iya ya gayyara, ka sani.
Ya get worse.
Saboda matanka ne. In kuma ka zo da ita Turai halinta bai gayyarawa, ka sani. Saboda matanka ne.
Haka ne.
Na ji ka yi wani magana baya, magana ne mai ma'ana sosai, saboda a kafin, especially bogesin da yake suna fita Turai su je gida ba tare da sun yi bincike kan mace ba. Kawai mai shi dai ya zo ya gani, Ta ba shi sha'awa, yana so.
Yana so. Yana so.
Ba tare da an san ta ba. Kagan wannan yana cutar da maza sosai da yawa. Kai ba ka gida, kwantar da hankalinka, tambayi waɗanda ke gida. In ka ganta ma kana so, tambayi halinta. Nemi waɗanda ke kusa da ita, Waɗanda yake za su faɗi maka halayyanta fi sabilillahi. In ta yi maka, in macen aurenka ne, fa bihi wa ni'ima. In kuma ba macen aure ba ne, lokacin she ka ja baya ka je ka nemi sabuwa. To wannan ra'ayi ne da nake ba dukkan namiji da yake muna ƙasashen waje, da yake muka je gida, da dama mu mun fi son mu yi aure gida. Kuma dalilin abin da yasa muka fi son mu yi auren gida ba komi ba ne she dai saboda tarbiyya. Saboda tarbiyyan mu mu gida da yawanci ya fi na nan ga Europe, don na American ne ban sani ba. Nan ga Europe.
A namu ma fi naku. Ma ba, namu ya fi naku Europe. Ya salam. No.
Masha Allah. To ka gani ko, saboda da yawanci mu nan tarbiyyan su nan daban ne da yake bai ba yara tarbiyya ta gari, bai ba yara wa ko kuwa mata tarbiyya ta gari, ba su san me ake nufi Allah ya ce, Annabi ya ce, tarbiyya da yake ya kamata mace ta yi biyayya a birbishin mijinta, ko ko yaro ya kamata ya yi biyayya a birbishin iyayensa ba, ba su san wannan ba. Kowa ɗaya ne, kowa na da 'yancin ya yi rayuwan shi yanda ya kamata, amma she suka manta babu wata ko babu wani mahaifi ko mahaifiya da za ta haifi yaronta ta ce yaron ga da na haifi Allah ka sa ya zamo yaron banza. A'a, ba shi. She dai ta yi mai addu'a, ta yi mai nufin kirki, Allah ka sa dan ga da na haifi ya zamo ɗa na gari. To lokacin da mahaifi ko mahaifiya ke ba ‘yanta tarbiyya, saboda ɗan kuma ya ga kaman an ba shi options. A ma, oh baba, zaka masa mini akwai number 091, zan kira su yanzun ga. Don na gan ɗa da ke ce da baban shi, a wallahi baba, ka sa hankali fa, in baka ba na kirawo su. Baba ya suguna yana ba ɗan hankuri, don Allah ya hankuri, kaka kira su, ya hankuri, ya hankuri. To ka gani ko? Ka gani ko? To wanga inda can Afirka ne, da ko da yake ko wurin ma akwai su guda guda, amma ba kaman nan ba. To shi yasa tarbiyyan nan shi ke sa ake doko su matan daga gida. Lokacin da mai shi kuma ya zo nan ya kai nan ya kare, she ka ga tarbiyyan shi na gidan ya bar shi kuma ya yi wulgi da shi, ya doki nasu tabi'a ta nan. To inda muke samun matsala kenan.
Na'am.
Inda muke samun matsala sosai kenan.
Wonderful. Mun gode maka ƙwarai, Shehu daga Spain. Wato shi, wato yanzu kuma da kuke Spain nan, naku wurin na abin ya so yawa ƙwarai. Ya kamata shi hannun.
Ana jin namu ya fi na American fa.
Ya fi yawa, ya fi yawa da nake ji na ce, ya kamata ku zauna shahannan nan, ku duba yadda za ku yi ku samu bakin zaren. Ka gani, domin mutum ka yi wahala Turai ka je ka doko mace daga Afirka ka kawo ta, ta zo wai ta saurayinta za ta yi ta doko bayan ta samu takardanta da kudinta. Ka gan wayo ne na kura ne bai dace ba. Akwai cin rai.
Akwai cin rai.
Ka gani, Allah kare jarabce mutanen kirki da wannan abin da, domin mutumin kirki ya samu wannan jarabta ya je abin da yake ba halin shi ba ne. Ka gani?
Wayyo.
Kaman wato ka gan Brother Ibrahim hakan ga, in aka mishi wannan abin nan ya tuma teku fa. Kai. Wallahi ba ko ka gani ce ta ai shi abin da ya samu wannan mutumin ga, in kana tsammani wani abu ne, Brother Ibrahim, Allah dai kada jarabce shi. Da to teku dai tuma cikin teku. Ka gani?
To Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Babu wani teku, ai mu musulmai ne, mun imani da kaddara.
Mun gode maka, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Shehu daga Spain kenan ya ba da contribution. Ina ce maganan da Shehu ya yi magana ne na ilimi ƙwarai. Magana ne na ilimi wanda yake duk mutumin kirki ya san maganan nan gaskiya ne. Gashi wasu na fama da irin wannan abin daga Spain.
Wana ta yi musu wannan abin nan dare da rana. Ya zo ka wani lokaci mutum ka gan mace Afirka kana guduwa. Matan gaba mu cewa kaman wato ba ta da gaskiya kwata-kwata, a ba mu sani ba, domin mutumin nan shi ya fari magana kan audio nan kafin ya cire ran shi. Yasa nata nan daban ne, ba za mu ce ba ta da gaskiya ba, amma abin yana yawan faruwa, yana yawan faruwa. Shi yasa muke wannan maganan. Maza da yawa suna gaya muna Qibla FM wai abin da wasu mata suka yi musu. Kamar haka kaga na baka misali wani dan wanda na san shi, ko ma faɗi ba, Brother Ibrahim?
Eh, ka faɗa sosai.
Abin da yasa ya cika da shi kenan. Wato ni na tuna wani lokacin da yake yana so ya aure, amma yana duba ko ya samu mace aure daga Ghana. Ana nana nan she ce to an kawo mishi mata, waye kawo? Wai dai an dai kawo matan. Shekarunta da ya kira kuma na ce to ka san shekaru dai ba shi ba ne, hali nan ne, amma shekaru na da wani abu kuma da ya kamata ka duba da kyau. Tana nan daga Ghana, wai eh, shekarunta kaza. Shi na ce to yanzu ba ta connect da kowa, ba wani saurayi kwata-kwata da suke haka haka? Wai a'a. In ji shi wai a'a. Wani irin rayuwa take yin Ghana?
A'a.
She ya ce wai daga aiki she masallaci she gida. Na ce eh, wanga
A'a.
Na ce ai wannan wanga gade sha biyu kara bani tsoro. Wai daga aiki she masallaci she gida. A ina? Wai Ghana, Accra. Wani Accra kuma wani nguwa? She kira sunan nguwan. She na ce mishi wannan nguwan nan ba samu irin wannan matan da kake faɗi wanga ba wasa ba ne fa. Ba wasa ba ne.
Ba wasa ba ne.
Cikin wani birni ne da yake matan da suka fito wannan unguwan suna da zafin kai, ba su ji. Shi yasa inda wurin nan ka samo ta da shekarunta da kuma abin da kake faɗi wanga ka duba da kyau. Mutumin da soyayya ya kama shi ya bugu ya je doko ta fa ya kawo ta America. Tana samun takardar nan furup sha bai rikice. Ana ruwa, ana ruwa, ana ruwa, ta doki kayan shi ta jefa waje. Ta ce mishi maza ta sallame shi. Ruwa ke yin ruwa a dare. Shi ya kawo ta, shi ya spend kuɗin plane, kuɗin menene, kuɗin aurenta, kuɗin abincinta, kuɗin menene, duka shi ya yare kawo ta nan. Amma ka gan sakamakon. To yanzu haka da muke magana, wai wani saurayinta na da take jo take shirye-shirye ta doko shi. Wani saurayi. To kaga wannan abin da shi wannan dan wannan Allah da ya kiyaye shi. Da wani lokacin da abin ya same shi ya rikice fa, Brother Ibrahim. Ya rikice, bai sa abin da yake ciki ba. Domin ya confuse.
Kai.
In kai ne ya za ka yi?
Ai dole ya rikice, dole ya rikice, Brother Fuad. Irin wannan kuɗi da ya kashe dole ka rikice.
To kaga ashe sa kagan kai haka, Brother Ibrahim, na gode ma Allah ya hada ka da mata na gari. Domin ba ko ya yi sa haka nan ba. Ka gane, wasu ba su yi sa'a ba. Wasu
Eh, haka ne gaskiya sosai ma wallahi, Brother Fuad, haka ne. Sai dai a yi ta addu'a Allah ya sa a daure a hakan.
Eh, addu'a dai za yi. Shi kuma wannan wato baban ga da ya je kashe kanshi ya halbe wannan matan, sun bari aya wai huda guda huɗu. Hudu. To wannan aya guda guda hudun kuma Ubangiji ya duba su, ya kawo su anya, ya aje su ka anya mai kyau. Domin mutum kana nan gida kada ummanka da babanka ka waye gari wai suna gaddama cikin daki. Daya ya doki bindiga.
Ba kyau abun.
Eh, ɗaya ya doki
bindiga. Gaskiya abun ba kyau, abun ba kyau.
Ya kashe kanshi. Kagan ba kyau. Rayuwa ya affect rayuwar yaran, ba nasu kawai ba. Yaran.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu abin da ke da ban takaici ne, yanda ma bindiga ke jima mutum ciwo, matan ga za ta kare kuma in ta survive ne, siffanta ya sake, saurayin kuma ce shi ba zai aure ba. Ka gani? Abu ya sake. Don kowa da abin da yake so jikin mace, wani na nan fuskan kawai shi ke yaudaran shi. Fuskan. Wani na nan yana son ta. To wani lokaci na nan gaskiya wani jarabta na samun mutum, a ce a yi ma mai shi jinya, a kawo shi a ce to ga matan kan nan, ga mai shi, shi ka gan kamar yadda kake kallo matan ya change.
Sosai ma.
In haka ya cika da matan ga ita kuma ya za ta feel? Kaga ita kuma za ta yi nadama da ce kamar kai da ta yi hakura ta zauna Gidan aurenta da ita da mijinta da 'ya'yanta, ada yafi, ada yafi. Ka gani, shi yasa wannan episode dai na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, ina ce mun samu education ƙwarai cikin wannan wato episode. Brother Abraham, kama ka ba mu closing remarks ka musallama da mutan duniya on Cable FM. Na'am.
To, Brother Fuad, gaskiya wannan labari dai marar daɗi ne da ya faru da ɗan uwa daga Ghana mazaunin Amerika, wato ɗan uwanmu kuma ɗan Afirka. To, wannan dai ya zama darasi wa sauran wato al'umma. Na farko, darasin da za mu koya a nan shine wanda da ka auro ka tabbatar da ba wai kuɗin ka ba za ka sani ba dai, amma akwai alamun da za ka iya ganewa. Kar ka zo kawai ka ga mata da girmanta da haƙoranta 32 tana yawo ko ina da ina ka nuna kana son ta, ku yi aure ba tare da wani kayi bincike mai zurfi a kanta ba. And then darasi na biyu shine mu koyi haƙuri ko da wani abu ya faru da mu na cin rai, na ƙona zuciya, mu dinga yin controlling ɗin kanmu, kar mu dinga ɗaukan wato hukunci a hannunmu, mu dinga miƙawa ga hukumomi na gaba domin su ɗauki mataki. Yawwa, kaga kuma akwai hanyoyi na rabuwa ma da ita wannan mata ɗin, amma dai duk lokacin idan har ka ce za ka yi hukunci a cikin ɓacin rai, to shine za a yi ɗan da na sani ɗin. Su kuma mata su ma su ji tsoron Allah akan al'amuran da suke yi, da aka da ta iya zuwa ta cuce ka, ta nuna akwai wanda take so daga baya, shi ma kuma sai ta je abin da take tunani a wurinsa, shi ma kuma ta zo bata samu ba. Bayan ta kawo shi American ya samu takardu, sai ƙoƙarin ya koro ta ko kuma ma ya kashe ta ba tare da an sani ba. To dai fatan mu shine Allah ya kiyaye afkuwan irin wayannan al'amura na gaba, kuma Allah Ubangiji ya sa wato wannan abun shine na farko kuma ya zama shine na ƙarshe irin wannan mummunan labari.
Ai wannan addu'an da kai ga kada kanka ka san bai zuwa ko ina, ka ce shine na farko shine na ƙarshe, sai ka ce ba maza ba mata, as long as akwai maza da mata, wannan addu'a kan gade ka dai yi ne, ka dai yi ne
kawai. To wai ga yan uwanmu, ga yan uwanmu.
Wanda ba karewa za ci gaba na yi, amma abin da ke cikin mutum ka kiyaye kara yi maka, ka ji wannan shiri da kyau, kara yi maka, amma yi dai an yi sun ta yi. Allah dai kiyaye, ya kiyaye mu a duk lokacin da mutane banza suka shigo cikin rayuwarmu, Allah ya nuna muna su, ya kuma tona muna asiri niyan da suka zo da shi, mu gane mu fita shanin su da wuri. Ai wannan addu'a shi ke da kyau, domin dai sun dai zo sun zo, amma Allah ya tona maka asiri in ka gane su shine ba su samun ka, ka gane? Amma addu'an da kake yin kaman isa na farko na ƙarshe nan, wani wannan magana kake na bai ta sai ba sai.
A wannan da su zo, na fahimta, da su zo. To Allah dai mu ya kiyaye mu.
Eh, kiyaye mu, ya tona asiri wannan mutane nan kawai. Eh, shi ne gaskiya magana. Amma Brother Ibrahim, Allah gaskiya abin ba daɗi, ba daɗi da na yadda abin yake na feel so worried, domin kaga in ka duba hoton su ma wannan family, kana kamar wani nice family ne, amma ga jarabtan ya zo.
Abin ba daɗi gaskiya.
Allah kiyaye. Suna na Fuadu Umar. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log kan wannan site ku ya amfani da shirye-shirye mu. Akwai nambobin mu da ake ɗauka a kira mu duk lokacin da muke shiri. Akwai kuma wato wani form da yake zaka ka fill ka tura muna sako ya kai gare mu. In abin mu tanka ne za ka samu response, in ba abin mu tanka ba ne sai mu jefa inda ya kamata mu jefa. Salam.